Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya Tabi Ƙwarya. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Ban iya kallonsa a cikin wannan yanayi ba, sai na kautar da kaina. Na ce da shi, "Ranka ya daɗe, Haruna ya ce kana nema na." Banza ya da ni ba tare da ya bani amsa ba. Bai kalli inda nake ba, barantana na sami darajar da zai furta min wata kalma ko da ƙwaya ɗaya. A watse ya kalle ni tare da yatsuna fuska ya ce da ni, "Menene tsakaninki da wannan likitan mai ƙaton ciki kamar rumbu?" Dr. Rabade gajere ne baƙi mai ƙaton timbi, shi yasa ya kira shi da wannan sunan. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Ƙwarya ta bi ƙwarya kashi na 25. Murmushi na yi domin na ƙara ƙuntata masa, na ce, "Ranka daɗe, kana yawan kushe halittar Allah Maɗaukakin Sarki, kai ma fa kana da makusa, domin ɗan adam tara yake bai cika goma ba." Rai a ɓace ya ce da ni, "Ba wannan ne abin da na tambaye ki ba, na tambaye ki ne abin da ke tsakaninki da Dr. Rabo." Ajiyar zuciya na sauke tare da faɗin, "Sirri ne a tsakanin ni da shi, bana buƙatar kowa ya sani." Gani ne ya zura min daƙwa-daƙwan idanunsa yana hararata. Ya ce da ni, "Wani irin sirri ne wanda za ki ɓoye min? Bayan na san komai kuma al'umma ma sun sani. Duk daren duniya kina shiga ofis ɗinsa yana lalata da ke. Wannan shi ne al'amarin da za ki ce min sirri?" Gabana ya riƙa faɗuwa, a zuciyata nake nazari. Wannan mutumin wani irin ɗan sharri ne shi? Wato saboda ya nemi abin da yake so bai samu ba, shine yake so zai yi mana ƙazafi. Tsabar firgici da tashin hankali kasa cewa komai na yi. Na tsaya na zura masa idanu ina kallonsa. Kallo na ya yi ce da ni, "Ko na yi ƙarya ne?" Hawaye ne suka yi saurin saukowa daga cikin idanuna, na kalle shi, muryata na rawa na ce masa, "Allah ya saka min akan ƙazafin da kai min, kuma insha Allahu sai mun tsaya a gaban Ubangiji akan wannan maganar da ka faɗa." Hanyar fita ta nufa tana kuka wiwi, jikinsa ne ya mutu ganin irin uban kukan da take yi. Tsaki ya ja tare da miƙewa tsaye, ko banza dai yau ya rage raɗaɗin da yake damunsa. Ya sami sassauci a cikin zuciyarsa, ba don komai ba sai don yarinyar ta jima tana ƙunsa masa baƙin ciki. Amma a yau dai ya samu ya rage raɗaɗin da yake damunsa. Tuntuni ya riga ya gane cewa Dr. Rabo son ta yake, wannan dalilin ne ya hana shi samun natsuwa domin gudun kada wani abu ya je shiga tsakaninsu da ita. Yana bala'in mugun kishin dakta, amma ya shiru ne ya ɓoye al'amarin a cikin zuciyarsa saboda wata manufarsa ta daban. Babbar manufarsa a kan wannan yarinyar shine da yarinyar ta riga ta amince da shi ta zamanto mai ɗebe masa kewa, to da tuni ya ‘yanta ta ita da iyayenta. Su tashi daga sunan bayi su zamanto cikakkun mutane masu cikakken ‘yanci a gidan sarauta. Yarima Ali gaba ɗaya yana jin tsoron Dr. Rabo ya yaudare ta ta bashi kanta. Wannan dalilin ne ya sa shi ma gaba ɗaya ji ya tsani zaman asibitin. Kwata-kwata Yarima Ali ji ya yi asibitin ya ishe shi gaba ɗaya. Ɗaki na shiga na riƙa rasga kuka na iya son raina wanda na daɗe ina tarawa. A duniya ba a taɓa min abin da ya kasance ya saka ni a cikin ƙunci da damuwa ba irin wannan. Tunda nake ban taɓa samun wani abu da ya ƙona min rai ba irin ƙazafin da gayan nan ya yi min. Wato tunda na ƙi yarda da shi da buƙatarsa shine ya sa shi ya biyo ta wannan hanyar. A rayuwata na tsani zina da masu aikata ta, sai ga shi yau ana yi min ƙazafi da ita. Muryar Haruna na ji a kaina, a firgice na ɗago ina kallonsa, na sanya hannu na goge hawayen da yake fita daga cikin idanuna. Na kalli Haruna da faɗin, "Haruna, yaushe ka shigo nan? Ko motsin buɗe ƙofar ka ban ji ba." Haruna jiki a sanye ya ce da ni, "Dama ya za a yi ki ji motsin buɗe ƙofa kina rusa wannan irin uban kuka?" Cikin yaƙi na ce masa, "Haruna, waye ya ce maka kuka nake yi? Wani abu ne fa ya faɗa min idanuna, shine ruwan hawaye ke fitowa daga cikin idon nawa."
Murmushi Haruna ya yi tare da faɗin, "Ni ba yaro ba ne da za ki yaudare ni da wannan maganar. A kan idanuna kika fito daga cikin ɗakin da Yarima Ali yake kina kuka. Don Allah dai yau na roƙe ki, ki gaya min abin da yake tsakaninku da Yarima Ali. Domin sautari, na sha ganin ki kina fitowa daga cikin ɗakin cikin damuwa. Fuskarki takan nuna damuwa da ɓacin ran da ke damunki." Kasa cewa komai na yi, na tsaya ina kallonsa cike da mamakin maganarsa. Ashe duk abin da yake faruwa tsakanina da Yarima Ali, Haruna yana hankalce da ni yana ganin abin da yake faruwa. To don kada Haruna ya zargi wani abu mai muni ne ke faruwa tsakanina da Yarima ya sa na gaya masa hakan. Wallahi Haruna, gaba ɗaya na gaji da zaman asibitin nan. Sam asibitin nan ya gama fita daga raina. Na ƙagu a sallame mu daga asibitin nan, ko ma huta da wulaƙancin da Yarima yake yi mana. Ni fa sai nake ganin tamkar ni kaɗai ya tsana yake yi wa wannan hantarar. Kullum cikin hantara da kyara nake yana zagin iyayena. Kullum cikin zagin iyayena yake yana daka min tsawa, duk abin da zan yi masa ba zan taɓa yi masa gwaninta ba. To Haruna, wannan shine dalilin abin da yake damuna, kullum kaga ina fitowa daga cikin ɗakin da Yarima Ali yake, raina a ɓace. Haruna ya ce, "Haƙuri za ki yi Sumayya da yanda kika tsinci rayuwarki a ciki. Ki ci gaba da aikinki bisa haƙuri, ko da kuwa zai ce miki ki kwanta ya bi ta kanki ya wuce. To fa ba ki da zaɓi, domin dole ne ki bi umarninsa kasantuwarki baiwa. Kasancewarki baiwa da kike aiki a ƙarƙashinsa, dole ne ki yi haƙuri da umarninsa. Shawarar da zan baki shine ki tsananta addu'a akan Allah ya kawo miki miji a kurkusa ki yi aure. Idan har Allah ya baki miji kika yi aure, to shikenan kin huta da wannan aikin da kike yi. Amma matuƙar baki aure ba, to ina mai tabbatar miki shikenan kin ci gaba da yi masa bauta da hidima a ƙarƙashinsa har ƙarshen rayuwarki." Maganganun Haruna sun kashe mani jiki. Sosai na soma hango ƙamshin gaskiya a cikin maganganunsa. Babu shakka idan na yi aure to na huta da wannan fargabar da tsananin tashin hankalin da yake damuna, ko banza na san zan sami sassauci a wani ɓangaren. Jiki a sanyaye na ce, "Haruna, na gode sosai, na kuma ji daɗin wannan shawarwarin da ka bani, kuma insha Allahu zan duba wanda ya dace da ni na aura." Murmushi ya yi tare da faɗin, "Babu damuwa Sumayya, amma ni ma ina cikin layin masu so domin kina matuƙar burge ni Sumayya. Kina da natsuwa kina kuma da kamun kai, babu wani namiji da ba zai yi sha'awar ki zamanto uwar 'ya'yansa ba." Kallonsa na yi ina mamakin furucinsa, ya yi murmushi tare da shafa sumar kansa. Ya ce da ni, "Ni zan tafi na barki domin ki yi tunani, sai an jima Sumayya." Hanyar fita Haruna ya kama, na bi bayansa da kallon mamaki har ya fita daga cikin ɗakin. Na jima ina nazarin maganganunmu da Haruna. Ina ƙoƙarin nemo wa kaina mafita. Tabbas, kamar yadda Haruna ya faɗa, aure ne zai katange ni daga sharrin da Yarima Ali yake bibiyata da shi. Ina ganin idan har na yi aure to dole zai kawar da kansa daga kaina ya bar ni na sarara. Amma babban abin da yake damuna shine wane ne zan fitar a matsayin wanda zan aura. Tun da nake ban taɓa yin saurayi ba sai shi Haruna da yanzu ya furta min cewa yana sona. To sai dai idan shi za ki fitar a matsayin mijin da za ki aura, zuciyata ce take faɗa mini wannan maganar. Shiru na yi ina nazarin al'amarin. Dr. Rabo duk da bai fito fili ya gaya min cewa ga abin da yake zuciyarsa ba, amma dai na fahimci abin da yake nufi kuma na ɗau haske daga al'amuransa. Haƙiƙa na fahimci wasu al'amura daga gare shi, sai dai ko kaɗan bana jin sonsa a cikin zuciyata. To ina ganin dai Haruna zan fitar a matsayin miji domin shi ne daidai da ni kuma shi ne daidai da rayuwata. Saboda tsabar yadda na tsananta wa kaina da tunani, zazzaɓi mai zafi ya lulluɓe ni. Na riƙa jin wani azababban ciwon kai na taso min. Kwanciya na yi a kan katifa na lulluɓa da zanina ina ta famar makyarkyata. Ɓangaren magajin sarki kuwa zuciyarsa ce ta tukunzuma da ɓacin rai da baƙin ciki da damuwa.
Ba don komai ba sai don furucin sirri da ke tsakaninta da Dr. Rabo da ta yi masa. Wannan dalili ne ya sanya shi gaba ɗaya ya rasa natsuwarsa, sai yake ganin kamar wani abu ya shiga tsakaninsu makamancin wanda yake zargi. Kwanciya Yarima Ali yana buƙatar ya yi bacci, amma tsabar tsananin ɓacin rai da kishi wanda yake damunsa ya hana baccin ya ziyarci idanuwansa. Agogo Yarima Ali ya duba ya ga ƙarfe 1:30 saura, ya san ta kusa shigowa ɗakin domin ta duba shi kuma ta ba shi abinci. Ya ƙudiri aniyar sake cin mutuncinta matuƙar ba ta gaya masa sirrin da ke tsakaninta da Dr. Rabo ba. Banɗaki ya shiga ya ɗauro alwala ya fito, ya zo ya tsaya a kan darduma domin tayar da sallah. Yarima Ali a nan ya yi sallah, bayan kuma ya idar da sallar tasa nan ya zauna yana addu'a. Ya jima yana addu'a kafin ya shafa a fuskarsa. Bayan ya shafa addu'ar ya miƙe ya nufi gado ya hau kai ya zauna tare da ɗaukar wayarsa yana dubawa. Gefe guda kuma yana tsammanin shigowarta. Yarima Ali agogon wayarsa ya duba ya ga 3 har da kwata, amma kuma Sumayya ba ta shigo ba. Haƙiƙa ransa ya matuƙar ɓaci sosai, to menene ya hana ta shigowa? Miƙewa Yarima Ali ya yi zai fita a daidai lokacin Haruna ya turo ƙofar. Ya koma ya zauna. Haruna gaishe shi ya amsa a daƙile kafin Harunan ya ci gaba da magana tare da faɗin, ranka shi daɗe. Sumayya na kwance a ɗaki ba ta da lafiya, ga dukkanin alamu zazzaɓi ne mai zafi ke daminta. Babu walwala a fuskarsa ya ce da Haruna mu je ɗakin. Haruna ya juya da sauri ya fita, shi kuma ya rufa masa baya. Ina kwance ina rawar jiki sai na ji muryarsa a kaina. Ɗago kaina na yi na dubi bakin ƙofar sai na gan shi tsaye shi da Haruna suna magana. Rantsa idanuna na yi sosai na ɗauke kaina daga bakin ƙofar da nake hango shi. Na ƙara ƙudindine jikina, ban so Haruna ya gaya masa ba, so na yi na mutu a haka na huta da wahalar rayuwa. Bari mu miƙa godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu, sannan kuma mu miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi waɗanda suka yi kwamen a farko-farko daga na ɗaya zuwa na uku. Asama'u daga Riyadh ita take da kwamen na farko a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 24. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sai kuma Husaina Muhammad ita take da kwamen na biyu a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 24. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sai kuma Fatima Abdallah ita take da kwamen na uku a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 24. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi ga waɗanda suka yi kwamen na huɗu har zuwa ƙarshen lamba. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa da tashar Algaita Media. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Kada ku manta, muna ƙara tallata muku sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Sannan kuma za ku iya samun sauran shirye-shiryenmu da labarai a kan adireshinmu na www.arewamagicnews.com.ng. Ga masu buƙatar ziyartar wannan shafi namu sai ku duba ƙasan wannan bidiyo, za mu sanya adres ɗin a ƙarƙashinsa.